Wasu kuma suna gani a irin nasu ijtihadin gira ce ga addini, suna ganin wannan buɗe wata ƙofa ce da za ta iya zama ɓarna. Saboda haka, saboda kishin su da addini, suka yi iya ƙoƙari su ga cewa sun rufe wannan ƙofa. Allah ya ba su ladan niyyarsu. Kuskure na guda biyu ina zato. Da cewa ne da na tashi ansawa, na kuma ce ni na ce na kuma wasu fatawa, kila shine nan ne kuskure yake. Da cewa ne malamai su wane da wane da wane, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, da haka na ce ga abin da suka ce, ko na ja baki ne shiru, da ba yi wannan hayaniyar sati guda ba. To kaji inda kuskure na yake. Da na ce ga mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko da haka na ce, da ba a yi wannan hayaniyar ba. To, na biyu kuma na yi amfani kila da mustalah ɗin da ba shi aka fi sabawa da shi. To, amma shi abin da yake faruwa aka ce azzawajul mu'aqqat, to istilahi ne akan abubuwa uku. Istilahi ne akan abubuwa uku. Ko auren mut'a, ko auren aure bi niyyati talaq, ko nikahul muhallil. Ina fata an fahimta. Istilahi ne akan ɗayan ukun nan. Idan ka zo kai ma magana, kana magana, malamai kuma sukan ce wai la mushahata fil istilah, saboda haka istilahi ba matsala ba ne inda an riga an fahimci me ake magana akai. Ko kana magana sai ka cire wanda ba shi kake nufi ba, kace ba kaza ba, dai shi kenan istilahin ya zama ya sauka akan abin da ya ragun kenan. Wannan sanannen abu ne a wajen dukkan almajiran ilimi, ba wani iskali cikinsa, bai kamata ya zama da iskali ba. Ina fata an fahimta. Ba kaza ba, ba wanda banda wannan, su ya rage kaga ko wannan ko wancan. Shi kuma nikahul muhallil ba a maganansa shi ma, saboda ai ana maganar mutum ne ya je wata ƙasa, ba ana maganar wani ka sami wasu da auren su ne kana son ka halatta musu. Ana maganar ka je wata ƙasa ne ka sami kanka a wani yanayi kaza kaza da sauransu. To ga abin da wasu malamai suka ce, ko a ce mafi yawan malamai suka ce a cikin wannan yanayi. So haka wannan bai kamata maganar istilahi ya zama wani abin damuwa ba, ya kamata ya zama abin damuwa ba. Duk da dai wancan ka'idan a cikin uqud ne, amma a nan din ma tana da waje ko balle ma uqud din sun fi ba da misalin ta a cikin wajen daura aure. Al-ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani, muna yawan faɗin ta. So ko a aure ne kace ma mutum, na baka kyautan ƴata wancan akan sadaki ₦500,000. Wannan cewa akan sadaki ₦500,000 ɗin a wajen jamhurin malamai ya barrara wancan mustala na cewa na ba da kyauta. Watan tun daga wata ƙarina da take nuna aurarwa ne shine ambatan sadaki. To ya nuna wancan kalman kyauta ɗin bai canza komai a cikin siga, duk da siga fa ibada ce. Ko? Aure akadi ne, amma siga ai ito abbad ila Allah bihi ko? Biha. To amma tun daga wata ƙarina da za ta nuna abin da ake nufi shi kenan. To, kamar yadda na ce, mutanen da suke ta maganganu a kai kashi uku ne. Wasu jahilci, shi jahilci kuma yana da uzurinsa. Jahili yana da uzurin saboda shi jahili ne. Wasu kuma suna gani a irin nasu ijtihadin gira ce ga addini, suna ganin wannan buɗe wata ƙofa ce da za ta iya zama ɓarna. Saboda haka, saboda kishin su da addini, suka yi iya ƙoƙari su ga cewa sun rufe wannan ƙofa. Allah ya ba su ladan niyyarsu. Akwai kuma mata bayan Allah, ƴan iyayenmu, suna da gaskiya kuma. Sai to yanzu wannan idan aka buɗe.
Wannan kofan ai cutan shi na da yawa. A shikenan, saboda haka su a wajen suka wani mijin dole ya haƙuri kawai, yanda su ma suke haƙuri in ya bar su a gida ya tafi, shi ma ya haƙuri kawai. To a'a, ni haƙurin da na fi roƙo su bar shi ya ƙara aure.